Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 16. Abdullahi ne yana dariya ce, "Ƙanwata sarkin kwaɗayi, zo ki ji mana, zo ki ji wata magana." "To mu je, ina jin ka." Nan suka tafi gefe guda. Dariya Abdullahi ya ce, "Mutumin fa saboda tsabar kishi ya hana ƙara kawo turaren nan. Don Allah fa ka ce mun kama shi kenan, aiko zai gane kuransa." Wallahi kuwa nan suka koma aka shiga hotuna kala-kala da kayayyaki da suka siyo. Bayan sati ɗaya, zaune Abba yake a ɗakinsa yana karanta Daily Trust. Ƙarasawa ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Ɗago kai Abba ya yi cike da mamaki don ya san Salman ba abin da ya sani sai kiɗe-kiɗe. Murmushi ya amsa masa, ƙarasawa ya cikin ladabi ya zauna ƙasa kusa da ƙafar Abban ya ce, "Abba, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, Salman." Shiru ne biyo baya tsakanin su. Abba ne ya murmushi ya ce, "Salman, me ya faru? Me yake faruwa ne?" Inda inda ya shiga murmushi Abban ya ƙara ya ajiye jaridar da yake karantawa akan stool ya ce, "Son, yi maganar ka straight forward." Ƙasa ya yi da kansa ya ce, "Abba, dama na samu mata aure." Murmushi Abba ya faɗaɗa ya faɗaɗa ya ce, "Masha Allah, ina take son, kuma ya sunanta?" "Hafsa fa Abba, ‘yar uwar anti." Haɗa rai Abba ya ce, "Kai wane irin sakarci ne kai? Kai wane irin sakarai ne? Mata aure ce fa. Ko kar to kar na ƙara ji, ba na son shashanci." Wata irin bugawa gaban Salman ya cikin murya kamar ta mai shirin yin kuka ce, "Abba, ka yi haƙuri, ban san mata aure ba ce wallahi." "Ba komai, ka kula sosai, idan ka ga wata yarinya da ta kwanta maka ka faɗa min insha Allahu." "To Abba, na gode." Nan ya tafi jiki a sanyaye yana haɗa hanya ya isa part ɗinsa. Ya zube kan tirisita ya fashe da wani irin matsanancin kuka. Fitowa ce daga kicin tana yarfe hannunta ta ƙarasa falo ta ce, "Anti, an kammala fa." "To anti, to daughter, sannu da ƙoƙari yawa anti." Tana duba wayarta ta ga baƙuwar namba, dialing ɗin namba ta yi, bugu ɗaya aka ɗauka. Jin muryar Malam Jalaluddin ta yi ya ce, "Assalamu alaikum." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Wa alaikum salam malam, an yi ni lafiya?" "Lafiya kalau, alhamdulillah, masha Allah. Ya anti, ya anti Habiba?" "Lafiya ta kalau, dama zancen musabaka ne, ana ta kiran wayarki ba a samu ba, gobe za a gudanar a nan ƙasar Saudiya, shine shugaban makarantar ya ce na sanar da ke misalin ƙarfe 11 za a fara." "To malam, bari na faɗawa anti." To shekaran jiya duk ana yi mana passport da su Ummita." Murmushin jin daɗi ta ce ta yi ta ce, Kuma wallahi ba su faɗa mini ba a ranar, kuma mun yi waya har da Ummitan, kuma ƙila ta manta shi ya sanya. To sai an jima, to sai an jima, a gaida mini da antina." "To za ta ji." Nan ya kashe anti, nan ya kashe. Anti ce ta ce, "Daughter, me ya faru? Me ke faruwa ne?" "Dama yanzu aka kira ni, wai gobe za a yi musabaka misalin ƙarfe 11. Allah ya kai mu ya kuma baki nasara, sai ki kira su aminta ki da Ummita ki sanar da su." "To bara na kira su." Nan ta kira su ta sanar da su, suka yi ta yi mata addu'a. A can a zaune Furera take gaban iya, ta gama zayyane mata ƙarya da gaskiya akan zaman su da Ummita. Numfasawa iya ta yi irin abin ya tumbatsa ta ce, "Aiko ko tana tsafi da bahaguwar jaba, karewar bokan da take takama da shi bata isa ta hana ki zama ba. Ai gidan ubanki ne, kin ji ko? Kin ji ni? Ni fa iya tsoro nake ji kar ta sa baffa ya tsine min, domin ran nan baki ga faɗan da ya yi mini ba, kamar zai ɗauke ni. Ta yi kaɗan, ta yi kaɗan, shi kuma zai zo ya same ni ina zaune a shararren gurin da ko ta sashi ya tsine miki ba makawa, ni ma sai na tsine mishi, sai ya tafi ta zama uwarsa ta zama ubansa. Ka ji ni da sakaran yaro kawai, tunda ya haɗu da yarinyar nan na shiga wani hali a radu. Saboda abin da zan ce miki, karki kuskura ki raga mata daidai da ƙwayar zarra. Kin ji dai na faɗa miki ko?" "To iya, ai dama ni bana raga mata a radu, to rashin mutunci nake mata."
Yauwa, haka nake so ki riƙa yi mata, bata isa da ke ba, gidan ubanki da ta wulaƙanta ki ba. Ita ɗin me? To iya, yauwa, bara na baki maganin magauta ki sha, don wannan matar yanda ba imani gare ta ba tsaf za ta jefa ki, za ta jefe ki a rasa gane me ke damun ki. To iya, wai ni ko ina Indo, tana lafiya? Indo ko shegiyar yarinya da ta gama yi mini rashin kunya ranna, ai za ta gane kuranta yar, za ta gane kuranta yar nan nan. Ran nan mijinta ya koro ta, na dawo da ita ɗakina. Da daddare bayan kwana 2 sai gashi ya aiko wai ta zo. Na ce yar nan ta bar ni in je in cinye masa albarka. Ta ƙi ta fita ita aiko tana zuwa ta buɗe masa wuri, yayi ta ci, yayi ta harka, ya faɗa min iskanci. Ke wannan yarinyar rashin kunyar da ta mini ta yi yawa. Duk rashin kunyar Furera sai da ta ji kunyar abin da iya ta ce. Ai shi kenan. Nan iya ta ɗauko rubutu ta bata, ta shanye, suka yi sallama ta tafi. Gab da mangariba ta isa gida, tana shiga ta ga Ummita na yi wa Isa wanka. Wani tukukin bakin ciki ne ta turnike ta, ta ce, "Ke wai me ya sanya ba kya jin magana ne? Ko cewa aka yi dole sai kin yi masa wanka?" Yi haƙuri Furera, gani na yi baki dawo ba shine nake masa. Ina ruwanki to da inda na tafi? Koko dole in zan fita sai an ji inda zani? Kai Isa, zo nan. Make ka faɗa yaron yayi zuwa ta yi za ta cafko shi ya ƙi wucewa. Ta yi ɗaki tana cewa, za ka zo ka same ni yaro, ba dai kai ɗan iska ba. Ta shiga ɗaki samun Idris tai a zaune, zama ta yi tare da cewa, kai kuma lafiya ka zauna a nan, ko hana ka abincin ta yi? A'a, ko ɗaya. Gaskiya abin da mahaifiyarmu da iya suke saka mu muke yi wa Ummita ba ma kyautawa wallahi, domin ɗazu baki ji wa'azin da aka yi mana a Islamiyya ba. Gaskiya mu gyara. Kuma baiwa Allah nan yi musu muke yi ita da 'ya'yanta, amma daidai da rana ɗaya bata taɓa canza mana fuska ba. In za ki zo mu yi karatu ta natsu, ki zo mu yi, mu je mu bata haƙuri. Kin ga ke ma da zaman nan da kike yi da ko Islamiyya kya shiga, baki ji yanda na ji ba da na ji ana ta yaban Hafsa a Islamiyya da ya Amin ya kai mu. Kin ji yanda na ji daɗi? Duk wanda ya zo ya gan mu sai ya ce Allah ya sa mu gaji halinta. Kuma kin san cikinki da mijinki ya ce ba nasa ba ne, alhakin su ne wallahi. Sai gashi Allah ya duba zuciyarta ya bata gidan hutu. Don haka ki zo mu je yanzu mu ba wa Ummi ta haƙuri. Jikin Furera ne ya yi mugun sanyi, ta ce, gaskiyarka kuwa, amma na gode sosai Idris, amma ni fa kunya nake ji wallahi. Ki daina jin wata kunya, ta so mu je mu bata haƙuri. To sai dai ka yi mana jagora mu je. To mu je ko banza da kin kwantar da kai kya ci arziki, ki koyi abubuwa gida kala kala. Haka ne kam, to mu je. Nan yayi gaba ta bi bayansa. Samun Ummita suka yi a ɗan kicin ɗinta tana hura wuta. Jikinsa a sanyaye suka ƙarasa kusa da ita. Ƙasa suka yi da kansu suka haɗa baki gurin cewa, Ummita, ki yi haƙuri da abubuwan da muka aikata miki, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Murmushi Ummita ta yi tare da ɗaga hannunta ta gode wa Allah, ta ce, ku kwantar da hankalinku, dama ni ban taɓa riƙar ku ba, na yafe muku, kun ci ‘'ya'yana. Furera na hawaye ta ce, mun gode Ummita, amma ni yanzu ina zan ga ‘'yar uwata na bata haƙuri, domin na cutar da ita, na san ba lallai ba ne ta yafe mini. Ta ƙarasa tana sakin kuka, dafa mata kafaɗa Ummita ta yi alamar lallashi, ta ce, ki kwantar da hankalinki, na san Hafsa ba za ta riƙe ki ba, kin ji ɗiyata? To Ummita, dama ina son idan Baffa ya dawo a kai ni nima Islamiyya, don ko karatun sallah ban iya ba a radu. To shikenan, insha Allah za a kai ki, bara yayanku ya dawo. Baffa da duk ya ji komai ba ƙaramin jin daɗi ba, nan ya shiga kicin ɗin shi ma haƙuri shi ma suka bashi, ya nuna shi ma ba komai. Nan ta amshi girkin da Ummitin take, ta shiga taya ta. Washe gari misalin ƙarfe 10 suka isa Royal Hall Riyadh. Zama suka yi inda aka tanada. Fatima ce ta ce, "Anti, insha Allah ita za ta ci. Allah ya sa ki ta addu'o'in da na baki dota, kin ji?" To anti, ina yi dama. Yauwa, ki gyara zaman niqab ɗinki sosai, kin ji? To anti, Allah ya bada sa'a, bara na je, ina da karatu da yara. Gab da za ku kammala sai ku kira ni. Uncle, zan bi ka daga nan mu je shan ice cream. To ku taho tunda ba za ku tsaya ku ga karatun antinku ba. Magani a TV uncle. To ga hulunan ku saboda garin da ɗan sanyi sanyi. Gara ma ku tafi mu huta da surutun su.
Wai kana ganin Salman kuwa? Rabona da ganin sa tun shekaran jiya. To gaskiya ni ma bana ganin shi, kuma wayoyinsa a kashe. Bari da idan na tashi daga school ma biya ta gida na duba part ɗinsa kafin ku kira ni. Ku kuma ku taho mu na sa muku hulunan mu tafi. To uncle. Nan ya saka musu suka tafi. 11 daidai aka fara kiran 'yan musabaka. Suka mai tambarin ƙasarsa, sannan aka fara kiran na United States of America, USA kenan. Fitowa ya daga kicin, daga shi sai boxer, faffaɗan kirjinsa a waje wanda ya sha tattoo, hannunsa riƙe da cup ɗin tea yana sha, ya shiga sauka daga step ɗin cikin takun zaratan maza masu ji da aji. Har ya sauka main falo zama ya tare da ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana sha F5 5DBCP. Kowannen su na zaune yana chat. Ahmad ne ya aje haɗaɗɗiyar wayarsa gefe, ya ɗauki remote ya kunna TV. Ya shiga canje-canjen tashoshi, ba wanda ya kula shi cikin su, har ya kunna wata tasha mai suna Africa TV 3. Remote ɗin ya ƙi dannuwa. Cikin takaici Abubakar ya ce, "Kai, wane irin mutum ne da baka da tunani? Meye na wani kawo mu wa'azi?" Ya faɗa yana ɗaukar farin glass cup mai ɗauke da alcohol a ciki ya sha. Dariya Ahmad ya ce, "Wallahi remote ɗin ne ya ƙage, ƙila ba batir, bara na saka a kawo muni sai na canza. Sorry my man." Ya miƙe kenan a TV aka ce, "Muna neman Malama Hafsa Ibrahim da za ta wakilci Najeriya." Dariya Adam ya haɗi da cewa, "Dama 'yan Najeriya suna cikin wannan abin arzikin, ita ko wannan wacce ce haka? Zan so na ganta. Ƙyale saka a ɗauko batiran maganta, ko banza ma ci dariya, don na san ba za su wani kai labari ba." Dariya ga baki ɗayansu suka yi, banda F2 da ya gama shan tea ya kwanta da kansa jikin kujera, ya lumshe ido kamar mai bacci, ba abin da yake gani sai fuskar ta. Tsaki ya haɗi da tashi, ya tsiyayi ruwa ya sha, ya kalli TV, ji yayi gabansa ya tsananta faɗuwa. Aje cup ɗin yayi, ya koma ya kwanta ya rufe idonsa. Tashi Hafsa ta yi cikin natsuwa har ta isa inda za ta zauna ta yi karatun ba tare da kowa ya ga fuskar ta ba. Ta zauna, malamin musabaka ne ce, "A ƙa'idojin musabaka ba a faɗa miki banda saka niƙab ba, Malama Hafsa?" Cikin ƙwarewa a harshen Larabci ta ce, "Na'am, na manta, a yi haƙuri malam," ta faɗa tare da yaye liƙaf ɗinta ga baki ɗaya. Su Ahmad haɗa baki suka yi gurin cewa, "Wow, gaskiya bebin nan ƙarshe ce, ko dai har hayarta 'yan Najeriya suka yi, don ba ta kama da su ba." Nan gardama ta kauraye a tsakanin su. Jin zazzakan muryarta ta fara karatu ne yasa su ƙara ruɗewa. Habib ya ce, "Dole a ɗauko min ita in sadu da ita wallahi. Ai ba kai kaɗai ba, kowa cikin su sai yayi ko guys?" "Sosai ma kuwa, kuma ko nawa ne za mu biya wallahi," suka haɗa baki gurin cewa. Surutun su ne yasa F2 miƙewa zaune, ya kai hannu ya tsiyayi alcohol, ya yi niyyar kaiwa bakinsa kenan idan sai ya sauka akan kyakkyawar fuskarta. Glass cup ɗin hannunsa ne ya suɓuce a hannunsa, ci kake yi tas, yayin da ya sarƙe ya shiga tari. Ruwa Abubakar ya zuba a cup da sauri ya miƙa masa, ya amsa ya yi da sauri ya shanye. Nan ya sauke wani numfashi mai zafi, haɗa baki suka ce masa, "Sannu F2." Ido a lumshe ce, "Yauwa," yayin da yake jin wani irin haushin su Ahmad ya kwanciyar sai shiru fada ya ɗauka, ba abin da kake ji sai kira'arta. Tana gama tangimi aka yi mata tambayoyi ta amsa. Ta sauka daga step ɗin da take karatun, ta ɗaura niqab ɗinta, ta wuce gurin su Fatima ta zauna ta ba tare da an ƙara hasko ta ba. Ahmad ne ya furzar da iska mai zafi haɗi da cewa, "Guys, gaskiya baby ɗin nan ta haɗu, ƙarshe ƙarshe ce. Wane plan zamu yi akan ta ne? Dan ni so nake yi nan da gobe ko jibi na ji mun haɗe. Kun san dai ni bani da wasa in dai a wannan fannin ne." "Ni ma haka wallahi. Kawai abin da za a yi, mu tura su Bajment su ɗauko mana ita, ko ɗiyar waye sai mun sha romanta." "Good idea, kira su yanzu su fara gabatar da aikin su, domin wannan aikin nan na sauri ne, domin ni wallahi ba yarinyar yau da nake sha'awa sai ita." "To bara na kira na saka cin yanzu a fara shirin bin su a ɗauko mana ita. Aikin kana kyau Adam, yi maza ka kira domin aƙalla kowannen mu zai yi speed one hour yana yi." Dialing number Adam ya yi tare da cewa, "Bangament, kana ina ne yanzu?" "Ina club ɗin Wande, ranka ya daɗe." Shi ya me ya faru? "Ka yi maza ka tafi Saudiya, akwai wata yarinya, yanzu zan tura maka da hotonta. So nake yi duk yanda za a yi ka ɗauko ta, saboda tare take da 'yan uwanta Ba na so a samu matsala. Yanzu za ka yi maza kai da jama'arka ku ɗauko ta, Najeriya za su tafi. To mai gida, an gama. Bari na je na same su sai mu tafi. Ka kwantar da hankalinka, yau da wannan yarinyar zaka kwana mai gida. Yau ka yi sauri, wannan ba ƙaramin aiki ba ne, domin yarinyar ita ce ta wakilci musabakar da ake yi a Riyadh. Ita ce ta Najeriya FDPCP ke buƙatar kasancewa da ita a daren yau. To an gama oga, bari mu je. Yauwa, good, bara na fara bada advance kafin aiki ya kammala. Godiya nake oga. Nan ya kashe. Ahmad ne ya miƙe tare da tsalle ya ce, aikin kana kyau Adam, bari na je na shirya domin ni zan fara. To auta, ai kafi ga haka ga ka fara ɗin. Sosai hankalin FG ya tashi, a zuciyarsa ya ce, abinda ba zan taɓa bari ai ba, kamilar yarinya kusa kusa a ɗauko ta don ku lalata mata rayuwa, abinda ba zai yiwu ba kenan. Wata zuciyarsa ce ta ce, kai meye naka na damuwa da damuwarta? Me da damuwarta ne? Ina ruwanka in ma sun ɓata mata rayuwa? Wata zuciyar ta ce, gara ka cece ta daga shiga tarkon 5D 5DPCP, ko ba komai ai musulma ce, kuma ka yi taimakon iyayenta duk da bata da kunya. Tashi ya tare da yin tsuka ya ce, bara na je sama, ko da wani ya zo kar a tashe ni. To nan ya haye. Ahmad ne ya kalli Habib ya ce, ni fa kwana biyu na kasa gane me ke damun F2. Habib da ke chat ne ya ɗago tare da sakin murmushi ya ce, ni ma haka, amma mood ɗinsa ya canza lokaci ɗaya tun ranar da muka je Saudiya, kamar kuma ya fara soyayya fa, amma da alama bai ma san yana yi ba. Waro ido je Adam ya yi tare da cewa, kai gaskiya ban yadda ba, da ya fara soyayya da za mu sani ko banza, ka san irin su in sun faɗa soyayya haukacewa suke yi. Kai ma ka ce wani abu Adam, amma ni ina ganin kamar damuwarsa ce ta motsa kawai, ko ya tuno da amminsa. Haka ne kam, amminsa ya tuno, Allah ya ji kanta ya sa ta huta, amin. Suna cikin magana wata mata ta sha attach zaɓe-zaɓe ta shigo falon, fuska ta sha mai da mini skirt ɗinta riga iya cibiya, tana taunar cingom ƙararas ƙararas, ba ko shape ɗin arziki, cikin karairaya ta ƙarasa falon da suke ta ce, guys, hutawa ake yi ne? Ina masoyina yake ne? Ban gansa ba. Ta faɗa tare da miƙa musu hannu alamar su gaisa. Bata hannun suka yi shaking. Abubakar ya ce, Shona, kin makaro, yanzu ya hau sama. To kai mu je in baka sako ka faɗa masa. To Shona, to Shona baby. Suka ware gefe. Far Shona baby ta yi da idanu tare da tauna chewing gum irin na yan bariki, ta ce, yau fa wanka na ciyo don mutumin ya gani. Ina so ka faɗa masa idan bai amshi soyayya ta ba sai na kashe kaina. Cikin tsoro Abubakar ya ce, to fa Shona baby, duk me yayi zafi haka? Ba fa ke kaɗai bace ɗiya mace da ke son F2, kin san dai akwai mata da yawa. Ki zauna ki jira ya fito sai ki faɗa masa da kanki, ya fi ji. To bari na zauna na jira san, ko dai bai da lafiya ne da baya ko sha'awar mace. Dariya Abubakar ya yi haɗi da cewa, ko ɗaya, kawai dai shi gani yake yi tsayawa soyayya ko kula mace duk ɓata lokaci ne, ya ma fi mu lafiya wallahi. Bara na zauna na jira sa, yau sai na ci nasara a kansa. Bari ma na haye saman. Ta ƙarasa zancenta tare da haihuwa saman bene. Su Ahmad suna mata magana amma ina, har ta haye. Dariya suka yi. Adam ya ce, Shona, yau kin ɗauko ruwan dafa kanki F2. Mu dai 'yan kallo ne. Kowannen su na ta dariya. Bangaren su Hafsa ko tana zama, Anti Fido ta ce, mu bara mu tafi saboda abban su Salman ya ce kwata-kwata ba a ga Salman ba, ku sake ku saki kwata-kwata ba a ga Salman ba. Tausayinsa ne ya kama Hafsa, ta ce, anti, mu ma bari mu biki tunda in mun zauna ma ba yau za a sanar da sakamako ba. To ki je ki sanarwa da wancan malamin sai mu tafi. Fatima rakata. To nan suka je, ita da Fatima suka tambaya ba tare da sun kira Abdullahi ba. Suka tafi gida hankali tashe, suna yin fakin suka sauka. Cikin shiga cikin gida kowa hankalinsa tashe. Abba suka samu zaune a falo yayi tagumi jiki a tsaye. Anti Fido ta karasa inda yake ta cire masa tagumin da yayi ta ce, Abban Salman kuma an duba ko ina na gidan nan kuwa? Eh, na duba. Abdullahi ma na tura shi gidajen abokan Salman, duk inda ya je a ce duk inda ya je sai a ce bai zo ba. Ƙararsa Ya ƙarasa zancensa a cikin tsananin damuwa sosai, ya ba su Hafsa tausayi. Hafsa ta ce, "Abba, bara mu ƙara dubawa." "To, ku ƙara." Nan suka tafi ita da Fatima jiki bana bari, suka duba ko ina har za su wuce ɗakinsa da ke part ɗinsa, sai Hafsa ta ce, "Fatima, mu duba bedroom ɗinsa mu gani." "To mu je, amma tunda aka ce yaya Abdullahi ya duba, ai an duba, amma mu je ɗin. Ki dai zo mu je, a rashin tayi akan ba arha," ta faɗa tare da kutsa kanta cikin ɗakin, ko ina tsaf kamar na mace. Ga ƙamshin ga ƙamshi. Ƙarasawa suka yi har cikin bedroom ɗinsa, ganin ɗakin suka yi da duhu. Laliban switch Hafsa ta yi ta kunna, nan take haske gauraye ɗakin. Hangar shi suka yi a cikin bargo, ƙarasawa suka yi tare da yaya bargon, me za su gani? Idanu sun kakkafe gefe guda, kuma ya yi amai har akan gadon. Taɓa hannunsa Fatima ta yi ta ji lakab. Ƙara ƙara suka kwaranya, wadda hakan ya ja hankalin duk wanda ke cikin masarautar, wanda hakan ya sa su Abba suka zabura suka yo bedroom ɗin suma. Suna ganin sa Abba ya cacibe sa eh falo nan Anti Fido, doctors ɗin masarauta aka shiga bashi taimakon gaugawa. Wani numfashi ya saki, nan doctors suka yi masa alluran bacci, suka juya gurin su Anti Fido suka ce, "Ku kwantar da hankalinku, damuwa ce ta yi masa yawa, amma insha Allah in ya tashi zai samu sauƙi. Ranka shi daɗe, sannan a sa shi ya faɗi abin da ya haddasa masa wannan damuwar, a nemo masa abin da tun da wuri don kar a samu matsala." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.